Yawa wannan ciwon cutar tana cikin mutane da yawa. Za a taso unguwa ɗaya, baban suwa ne, gidan suwa ne, su adda kuɗi, shi adda waye, cikin direbobi ne sai Allah ya tadda babban mai kuɗi, sai waɗannan sai Allah ya mishe su baya. Kowace unguwa akwai irin wannan. Cikin waɗanda bara ne, yara ne, sai Allah ya sa cikin 'ya'yansu ya tadda masu kuɗi, cikin 'ya'ya ne sai Allah ya durƙusar da su. To hakan Allah ya ga dama ya kuma haka na daidai, babu daidai in ba haka ba. Ba daidai ba ne a ce tunda wani ya gada shi za a ba. Don haka sai sarautar taso gidan suwa ne tun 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 tuni take, sai Allah ya ɗauke ta ya maishe ta gidan suwa ne. Kuma suwa ne suna gani Allah ya ɗauke sarauta daga wannan gidan da aka zo ya mai suwa gidan su wancan, kila tun daga kakan kaka ne na bakwai ba koma sarki ba, amma yau shi Allah ya ga dama ya ba, sai Allah ya ɗauka ya bashi. Mulki haka yake, haka dukiya take, haka ilimi yake. Sai a tadda wani gidan wani mutum wanda yake yukhrijul hayya minal mayyiti, baban shi asfala safili da ne cikin mutane, cikin mabiya addini, sai Allah ya tadda shi yayi shi babban malami, yayi shi masani. Sai wasu ga faɗin wani ɗan gidan wani ne fa, yaushe sai ya ce ya san kaza, ya san kaza. Na san wanda aka kusa ba kashi ya tashi ya wa'azi, aka ce wani ne fa, yaga sai ga wani ya isa ya wa'azi, wani mai kaza ba. To ba a haka nan. Allah shi yake ba da rahama ta, shi yake sa ta inda ya ga dama, kuma duk inda ya sa ta daidai ne.